بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Bayan haka, manyan malamanmu da suke zaune a wannan waje da 'yan uwana almajirai, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe, wanda shine ya mana wannan gagaruman ni'ima, ya mana wannan babbar kyauta, ya ara mana wannan lokaci da wannan dama, ya huwace mana, ya ƙaddara mana haɗuwa da juna a wannan dare mai albarka, ranar Asabar, daren Lahadi, 13 ga watan Rajab, shekara 1444 kenan bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ta zo daidai da ranar 4 ga wata na biyu, shekara 2023 a lissafin kalandar masu karɓar albashi. Don taya ‘yarmu, ‘yar gidan ɗan uwanmu Alhaji Aliyu Umar, murnar aure da za ta yi gobe insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair.
Amin.
A ɗazu a makarantar polytechnic mun ɗauko magana akan aure da yanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sanya aure ya zamanto sunna ce ta annabawa, wani gishiri ne na gudanar da rayuwa, da kuma yanda ake so gidan musulmi ya kasance, da kuma wa ya kamata a aura. Mun ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi namiji wa ya kamata ya aura, ita kuma mace wa ya kamata ita ma ta aura, ko waliyanta su aura mata. Haka kuma mun ji irin yanda ni'imomi na aure yake. Ɗan uwana, yayana Dr. Magaji Fadlu Zarewa ya ɗauke mu ya kai mu gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun ga yanda ake gudanar da rayuwar aure, rayuwa wacce take cike da nutsuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali. Kuma dama wannan shine makasudin yin aure. Ɗaya daga cikin makasudan yin aure shine samarwa da ɗan adam nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa a cikin Suratul Baqara Allah ta'ala ya ce da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa qulna ya Adam.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
A wannan aya, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya wa Annabi Adam cewa ya je ya zauna a gidan aljanna zama na nutsuwa da kwanciyar hankali da shi da matarsa Hawwa'u. Al'imamu Suddi, Allah ya ji kansa da rahma, ya kawo athar na Abdullahi bin Abbas a cikin littafinsa na tafsiri, inda Abdullahi dan Abbas yake ba mu labarin yadda wannan rayuwa ta ɗauko asali ta fara gudana tsakanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa. Ya ce lokacin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya halicci Annabi Adam, ya shigar da shi gidan aljanna, Annabi Adam ya ringa yawo lungu da saƙo da kwararo da loko na aljanna, bai ga kowa da zai ɗebe masa kewa su hira da shi ba. Ya zamanto tamkar wata dabbar daji ce wacce ta rasa ina za ta je. Da yamma ta yi, ya gaji, ya samu wuri ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. Yana farkawa sai ya ga halitta a gefensa. Allah Ta'ala ya halicci Nana Hawwa'u. Sai ya kalle ta ya ce da ita, "Man anti? Wace ce ke kuma?" Sai ta ce masa, "Ana zaujuka, ni ce matarka." Sai ce, "Walima khuluqti? Me yasa aka halicce ki?" Sai ta ce da shi, "Litaskuna ilayya, an halicce ni ne domin ka samu nutsuwar zama da kwanciyar hankali da ni." Mala'iku suka ƙyalla ido suka gano Annabi Adam da wata halitta, kuma kafin ya shigo aljanna malaminsu ne da ya karantar da su sunan komai. Yanzu sun ga wata sabuwar halitta da santa ba, san sunanta ba. Don haka sai suka tambaye shi, suka ce da shi, "Ya Adamu, wannan kuma wace ce, ya sunanta?" Sai ya ce musu sunanta Hawwa'u. Sai suka tambaye shi, "Walima Hawwa? Me yasa aka ambace ta da suna Hawwa'u?" Sai ce, "Li'annaha khuliqat min shay'in hayyin," saboda an halicce ta ne daga jikin wani abu wanda asalin rayayye, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. A nan wajen Nana Hawwa'u ta gaya wa Annabi Adam cewa an halicce ta ne domin me? Ya samu nutsuwa da ita. Kuma haka Ubangiji Ta'ala ya gaya mana cewa ya halatta mana matayenmu ne domin mu samu nutsuwa da su. Wa min ayatihi an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah Ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyinsa, alamomi da suke nuna samuwarsa, da suke jan hankali su nuna wa ɗan adam irin ni'imar da Allah ya masa. Ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, cewar Ubangiji mai girma ɗaukaka ya halitto muku matayenku min anfusikum, daga tsatsanku. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba, ta yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sa matayenku su zamanto irinku ne mutane. Za a samu fahimtar juna, za a samu tattaunawa da juna, za a samu kwanciyar hankali da juna, wanda inda za a ce za ka zauna da wata halitta ce ba irinka ba, yaushe za a samu kwanciyar hankali? Yanzu a kaddara cewa Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce matar da za ka aura aljana ce, kaga babu maganar kwanciyar hankali. Duk ranar da irin matsaloli na zamantakewa ya taso, kai ne za ka tsorata ta ko ita za ta tsorata ka? Ai kana gyanyara mata wani rashin mutuncin sai ta ɓuya, tunda dama Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Su shi shedan uban aljanu da shi da ƙabilarsa ta aljanu suna ganin ku Ta inda ku ba kwa ganin su, su ke ganin ku ba ku ke ganin su ba. Saboda haka da an samu matsala sai ta ɓuya. Kana nan kana kallon bangon gabas, ashe ita tana baya. Kawai sai dai ka ji mari tau, sai dai ka ji gula dub, sai dai ka ji dundu ɗim. Ashe kenan da Allah Ta'ala ya ce ka auri mutum irin ka mace, wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. To da Allah ya jarrabe ka ya ce dabba za ka aura, yaushe za ka samu kwanciyar hankali? To ita kanta 'yar uwar taka, 'yar Adam, ga irin sakaci irin nasu, ga irin kwaɓa irin tasu, ga irin gajiyawa irin tasu, in ta buga maka wata kwaɓar kanka yana hayaƙi, ina kuma a ce dabba za ka aura? Kaga akwai tashin hankali. To ashe kenan sanya mana mata mutane irin mu ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah ya mana. Dan Allah mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah. Ka ina jin dai babu ma'aurata a nan wajen, duk gwagware ne suke godiyar ciki ciki. Alhamdulillah, masha Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah Ta'ala ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa da su. To yake samun nutsuwa da mace? Abu na farko da yake bayar da nutsuwa ta aure tsakanin miji da mata shine a samu soyayya. Shi sa a gaba Allah Ta'ala ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Ta'ala ya sanya soyayya a tsakaninku. Musulunci baya goyon bayan auren da babu soyayya, domin soyayya ita take zaunar da aure, soyayya ita take sa a nace wa juna, soyayya ita take sawa wato ainihin a yi haƙurin zama da juna. Kuma yana da kyau soyayyan nan idan aka tashi samunta, ta matar tafi ta mijin yawa. Kakka yadda ka auri matar da ba ta son ka, ko wacce take irin yar I don't care ɗin nan ce, bata damu da kai ba. Ka samu mai kulafuci, ka samu mai mugun ƙaunarka, wacce ta sa ka a cikin zuciyarta, take begenka, take mararinka. In ka yi fushi ka burge ta, in ka yi farin ciki ka ba ta sha'awa. Ita soyayyar ɗiya mace gaskiya ce. In tana yi tana yi, in ba ta yi ba ta yi, babu jagwal a soyayyar mace. Ina fata mun gane wannan. Da haka duk wacce kaga ta iya buɗar baki ta ce maka "I love you", wallahi da gaske take. Kai ne inda za a duba wayarka, to irin abubuwan da za a gani fa sai dai fa a ji kunya. Wata ma za ta kira ka, "Halo, wace ce?" Ce ni ce. Ke cewa? Mera ce fa. Wace Mero? Mera mana, wacce ka zo garinmu Talatan Mahara, eh, ko ka manta ni ne? Shi kuma yana tunanin a Kebbi suka haɗu, saboda ya tara su da yawa. Amma mace idan tana son ka, kai kaɗai ne a gabanta, kai kaɗai take tunani, kai kaɗai take burgewa. To idan ka samu matar da take son ka, take ƙaunar ka, to ka fara samun nutsuwa ta rayuwa, ka fara samun nutsuwa ta rayuwa. Daga nan abin da ya rage maka shine yaya za ka yi ka inganta wannan soyayya ɗin ta hanyar ɗabi'u da halayya da siyasar zamantakewar aure. Ka san matakan da ake bi wajen shawo kan tawayen mace. Mace tana tawaye, mace tana bintsirewa, mace tana yin ɓacin rai haka kurin, tana shiga cikin damuwa haka kurin, tana iya zamantowa 'yan rigima haka kurin. To lokacin da ta hau na kadanta, kai kuma sai ka sauka, sai ka lallaɓa ta, sai ka samu kyakkyawar fahimta da ita, sai ku samu soyayya. Wani lokacin ka ringa tuntuɓar magabata waɗanda suka ga jiya suka ga yau, wajen me? Wajen inganta zamantakewar aurenka da soyayyarka tsakaninka da matarka. Akwai ɗan uwanmu Malam Yahaya Shehu mai mota. Wata rana mun je wa'azi wani gari a Kano, ana tattauna irin wannan maudu'in. Ya ba da wani labari mai ban ƙaye wanda ni dai na amfana da wannan labarin. Shi sa na ga tsaya in rawaito mana daga wajensa, ni ne sanadin, kuma sanadi ne muttasil, domin akwai thubutul mu'ashara tsakanina da shi, ba ma thubutul liqa ba. Haka na makalla malam baban gwale. A Malam yake cewa wani mutum ne irin matasan nan ya yi aure, sai matar ta haihu, kuma ga yanayi da ake ciki. Ta yana jin ma har an zo wannan yanayin na canjin kuɗi. Saboda haka ya buga, ya raya, ya leƙa, ya leƙo, ya dawo da ƙyar ya samu 'yan kuɗaɗensa ya haɗa ya tafi kasuwa. Duk matun birin ragon da ya kama zai siya, sai ga kuɗinsa bai kai ba. Ƙarshe dai sai ya samu wata matashiyar tinkiya ta dace da kuɗinsa, ya biya kuɗinta, ya janyo ta, ya kawo gida. Yana zuwa aka ɗaura tinkiya, hajiya ta leƙo, sai ta ga tinkiya tana ɗaya. Sha wannan tinkiya fa ta mecece, daga ina ce? Ai ta suna ce. Kakkare na mun wayo mana, ya za in haihu guda ka rasa abin da za ka yanka min sai tinkiya? Kawai a fita da ita, bana so. Shi kuma sai hau sama. Kin san wahalar da na sha? Kin san irin gararambar da nai? Kin san irin faɗi tashin da nai? Saboda ba kya godiyar Allah ki zo ki ce min ba za a yanka ba. To in na fita da ita kin yi asarar tinkiyar suna. Ya ja tinkiyarsa ya fice. Makocinsa wani dattijo ne da aka gajiya aka ga yau. Ya gan shi ya fito yana hayaki, ce masa, "Kai gaye, jima na zo nan, me ya faru?" Shi kaji kaji kaji, mata ba su da kirki, waye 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 waye, wallahi a haka sai auren ma ya mutu, me ruwa na a ciki? Ce masa, "To kwantar da hankalinka, kawo tinkiyar." Dattijo ya kama tinkiya ya shiga da ita cikin gida ya ɗaure. Shi yana tunanin musaya za a yi masa. Da daidai ya ci gaba da tasbihinsa. Ranar suna ta zo da asubar fari, dattijo ya kira shi ya ce, "Zo da wuka, ina mahauci?" Aka yadda tinkiya, aka kwantar da ita, aka yanka. Ya ce, "Kawo buhu." Aka ɗauko irin buhun bakon nan, sai aka zuba kan tinkiya a ciki. Dattijo yana da babur, ya hau, sai ce, "Hau baya." Sai abbatuwa suna zuwa, dattijo ya kira wani da ya sani, ya ce masa, "Zo." Ya ce na. Ya ce, "Kaga nan, e, kan tinkiya gare mu, ina so ka kawo mana kan rago mi kakara, mu cika maka kuɗin ai kakara." Aka yi kakara har za su tafi, sai ce, "Da Allah akwai wani ɗan rago da kuka yanka ne nan wajen?" Ya ce, "Eh." "Da Allah akwai ɗan marenansa?" Ya ce, "Nawa za ku siyar mana?" Ce, "A sai mu ba ku ma kyauta." Ya ce, "To zuba mana hadda marenan." Suna zuwa, dattijo ya ce, "To kinkimi wannan tinkiya da aka bankare, je ka rataye ta a gidan." Ya kinkima ya rataye. Ya ce, "To ɗauki buhun kan ragon nan da marena, je ka zazzage a tsakar gidan." Ya ɗauka ya je ya zazzage. Tana fitowa ta ce, "Haba, ko kaifa da tuni ka janyo min zagi. A sunan wancan an yanka rago, a sunan wancan an yanka, kawai ka zo ka kawo min wata tinkiya, ai ni ma yanzu ka kankaro min mutunci na." To ta haka ake samun nutsuwar aure idan an sanya soyayya. Ya uwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa a duniya mata, duniya wuri ne na jin daɗi, wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Mafi alkhairin jin daɗin duniya shine ɗan adam ya samu mace ta gari. Ita mace ta gari ita ce wacce ita kuma ta iya siyasar mallake miji, ta iya siyasar zama da miji. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi qualities ɗinta da irin abubuwan da take yi. Daga ciki ya ce ita mace ta gari ita ce wacce iza nazarta ilaiha sarratka, matar da idan ka ɗaga ido ka ganta sai ta burge ka. Da Allah, burtuntuna ƙazama mai zama da ɗaurin ƙirji za ta burge ka? Saboda haka ashe idan kina so ki zama mace ta gari, sai kin yi building body ɗinki, kin iya fitted, kin iya sa kaya, kin iya kwalliya, kin san salon shafa jambaki da gazal da jagira. Dala mace mai hayaniya da ɗaga murya a lokacin magana za ta burge ka? Ba za ta burge ka ba. Saboda haka ya ke yar uwa, sai kin iya magana.
Kin san irin kalamai masu ƙanshi, masu tsada, masu zaƙi, masu laushi, waɗanda suka fi alawar tamtam sanyi da zaƙi da laushi a baki lokacin da zaki magana da miji. Sai kin san salon sarrafa harshe. In ya saba, ki tsara lokacin shara, ki tsara lokacin wanke-wanke, ki tsara lokacin zama a ɗaki. Ke hatta kayan ɗakin ki sai ki ringa cancanjawa, don wata tun da aka kai ta gidan shekara 10, TV ɗinta tana bangon yamma, dogo kujerarta tana bangon gabas, ƙanana guda biyu suna bangon kudu, bangon arewa kuma two-seater ce a ajiye a wajen. Shekara da shekaru in ya shigo abin da yake gani kenan. Ba haka ake yi ba. Bayan 'yan satuttuka da lokuta, ki ringa canja tsarin kujerunki da tsarin TV ɗinki, ki ringa tsarin canja center table ɗinki, ki ringa tsarin canja shi. Ya fita ya bar dogo kujera a bangon kudu, yana shigowa yau sai ya ganta a bangon yamma, sai ki burge shi. Da Allah, matar da ka shigo cikin gidanta ka ji wari, za ta burge ka? Saboda haka sai kin zamanto mai ƙansasa gidanki da turare. Ki ringa ƙawata gidanki da kayan ƙamshi, domin ƙamshi wani sinadari ne da yake motso wata soyayya da take ƙarƙashin zuciya ta dawo sama. Saboda haka ki zamanto mai ƙamshi. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, "Idza nazarta ilaiha sarratka." Matar da idan ka ɗaga ido ka kalle ta za ta burge ka. Dala maƙaryaciya za ta burge ka? Magulmaciya za ta burge ka? Annamimiya za ta burge ka? Ashe sai kin gyara ɗabi'unki, sai kin gyara halayyarki, sai kin zamanto mutuniyar kirki wadda Ubangiji Ta'ala ke faɗa a ayun da ke cikin Suratun Nisa'i. Ɗauko ta alaramma tun daga kafanin Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa."
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Hasbuka, hasbuka. Allah Ta'ala ce, "Fassalihatu," su mata na gari, mutanen arziki, qanitatun. A tafsirin ayar, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da qanitatun, ay muti'atun li rabbihinna wa muti'atun li azwajihinna. Masu tsananin biyayya ga Ubangijinsu mai girma ɗaukaka ta hanyar kiyaye abubuwan da Allah ya ce su yi su aikata gwargwadon ikonsu, da gujewa abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya haramta fafur ba sa aikatawa. Hafizatun lil ghaib, masu kiyaye gaibu ne, bima hafizallah, ba dan komai ba, saboda irin abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya umarce su da shi su ringa kiyayewa. Mace ta gari, Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ita ce matar da idan baka nan, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. In baka nan za ta kiyaye maka kanta. Akwai dokoki da mazaje suke iya sawa a gidansu. Wasu matan in mazajen suna nan za ka ga suna kiyaye dokokin sau da ƙafa, amma da zarar sun fita sai a karya wannan doka ɗin. Wannan cin amana ne. Wata ma har 'ya'yanta take koyawa. Ta san cewa mijinta abin da yake ƙauna ya gani a screen ɗin tibin gidansa, ko dai ana kallon Sunna TV, ko ana kallon Manara TV, ko ana kallon Wisal Hausa TV, ko ana kallon Africa TV, ko ana ganin Ƙanatul Qur'an ta Saudiya da ke garin Makka, ko ana ganin Ƙanatul Sunna ta garin Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. He is very committed to addini. Duk abin da zai zamanto addini shine abin da mijinta yake buƙata. Amma akwai matar da mijin yana fita da ta shammaci cewa ya karya kwanan layi, inda zai kashe kunnensa da kyau, sai dai ya ji tibin gidan tana Arewa. Ta canja. Hatta koya wa 'ya'yanta cewar ku yi maza ku canja, ku yi maza ku kashe, babanku ya kusa zuwa.
Da Allah, wannan alkhairi ta koya musu? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai kin kiyaye wa mijinki kanki da dukkanin dokokin da mijinki ya sa a cikin gida. Sannan kuma mace ta gari ita ce wacce take kiyaye dukiyar mijinta. Dukiyar mijinki amana ce a wajenki. Kada ki zamanto mai sakaci, kada ki zamanto almubazzara, kada ki zamanto mai mugunta. Ya je ya sha wahala da ƙyar ya samo ya kawo, ke kuma ki ringa neman suna. Akwai matan da suke wannan, su tattare kayan cefanen gidan miji su je su nemi suna da shi su ba wata. Akwai matan da suke da sakaci, suke da kasala, suke da ƙiuya, suke da son jiki kamar mage. Sai ka zo ka tarar da ana ta asarori a gida. Ba za ka gane wannan ba sai in mita ce a gidanka da kake biyan kuɗin wuta. Akwai wata mita azababbiya da ake kira barewa saboda tsabagen gudun tarif ɗinta. To ba za ka gane wannan ba. To ya kamata ki kula, irin 'yan socket ɗin nan da ake sa na zamani masu danja, jan wuta suke. Duk socket ɗin da ba za a yi amfani da shi ba ki ringa kashewa. Kana zuwa wucewa ta ƙofar gida da rana, in ka ga fitulu bawu, za ka ce kai, wannan mata gidan ba mai kula ba ce ba. Dan da mai kula ce ta san asubar fari me ya kamata ta yi, sai a kashe fitilun waje. Wannan duk kiyaye wane da tsimi da tanadi da tattali na dukiyar mai gida. Dole sai kin koyi wannan. To kai ma na dawo kanka. Eh, ai na ga kana ta wani zazzara ido, an buɗe babin su, to kai ma akwai naka. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce, ya ma'aikin Allah, menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? Ashe mace tana da haƙƙi a kanka, kuma ƙoƙarin da za ka yi wajen sauke haƙƙinka shi zai taimaka mata wajen sauke nata haƙƙin. Yanzu muka faɗa, taimaka tsafta. Don Allah, tsafta da talauci tana yiwuwa? Don Allah, tsafta babu ɗaukan nauyi tana iya yiwuwa? Ashe kenan dole sai ka saki kuɗi don a yi maka tsafta a gidanka. Kuma kuɗi da za ka saka, ka yi ƙwazo ka je ka nemo halak, ka zo ka kashe wa iyalanka, shi zai janyo maka mutunci a gidanka. Ga aya nan malam ya karanta mana yanzu, ina tsane na tafi tsakiyar ta, ban faro da farkon ta ba saboda wannan ka'idar. Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Su mazaje da kuke gani shugabanni ne na mata. Saboda me? Abubuwa guda biyu. Abu na farko, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, yanda Ubangiji ta'ala ya sa fifiko akan shashinsu akan shashi. Ɓangaren maza sun fi ɓangaren mata in ka ɗauki ɓangaren mai hankali. Mace naƙisatu aqlin ne wa din, amma shi namiji yana da cikar hankali, yana da kuma cikar addini, domin mace akwai yanayin da zai zo ko sallah ma an ɗauke mata. Shi sa a nan malamai suke cewa ka ringa tausaya wa matarka. Ku kalli girman haƙƙin sallah. In an je kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawmal qiyamati salah. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi a yinin gobe alkiyama shine sallarsa. In ta cika, kasha. To amma tare da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mata, ya ce ya yafe mata ta yi sallah a cikin wani yanayi da za ta tsinci kanta. Amma kai baka taɓa yafe mata girki ba. Za ta shekara ba ta yi fashin tuƙa maka tuwo ba. Ranar da aka samu akasi guda ɗaya, sai hankalin garin ya tashi. Ka zo kana ta surutu, kana ta mita, kana ta zage-zage. Ku kun fiye sakacin tsiya. Ko abin da zai baka haushi, ta dage ta ɓata lokacinta, ta executing energy ɗinta, ta dafa maka abincin, ka zo ka sharɓa, ka ci, kai gyatsa, ka shaci hanci, amma baka taɓa ce mata, "My darling, ya yi daɗi abincin nan" ba. Wallahi wannan mata suna buƙatarsa, amma ba ma iya gaya wa matayenmu. Tana da wannan haƙƙi ɗin. Wannan shi ke nuna ƙawamarka a matsayinka na namiji. Ƙawama ta biyu, ɓangaren halitta. Ubangiji ta'ala ya fifita halittarka akan nata. Don cikar namiji ka gan shi dirarre, murɗaɗɗe, Fankace ce awon gwamnati ba awon igiya ba. Haka ake buƙatar namiji, da an ganka an ga namiji. Ita kuma mace cikatta a ganta kalan fatai, ga ta dai haka mai karairaya, very flexible, shi ne cikar mace. Amma Alhaji, ka zo ka ga mace a dire, ai sai yaƙi. Ina fata mun gane wannan. Wannan ita ce kawwama ɗin, wannan ita ce kawwama ɗin. Saboda haka ka ringa bawa girki muhimmanci, saboda ka ƙara kumari, ka ƙara ƙiba, wannan yana janyo kwarjini a gida. Sannan Allah ta'ala ce wa bima anfaqu min amwalihim. Miji yana zamantowa jagora ne akan mace saboda me? Ciyar da dukiyarsa da yake yi. Ina kake parasite, kallon ala maula, kai ɗan kaɗafiri ne, mijin hajiya, a baka ka ci. Suna nan hajigiya suke yi. Wani yana nan yanzu yana ba da cigiya da Allah, duk inda aka ji wata matashiyar hajiya shi yana buƙata, saboda mutuwar zuciya, saboda zuciyarsa a mace take. To wannan ba addini ba ne ba. Ka zamanto mai kula da gidanka. Kamar yadda na ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani ya zo ya same shi ya ce masa, ya Rasulallah, menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? Manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce, buɗe kunnenka ka ji haƙƙoƙi ɗin. An tat'imaha idza ta'imt. In ka ci, ka ciyar da matarka. Akwai mugun namiji, maƙetaci, marowaci, da ya taso daga kasuwa ko daga ofis, yana da wata camba da yake zama hira, a nan zai tsaya a fashe masa kwai, a sulala masa indomi, ya kwasa ya kirɓa. An jima a yanka masa tsire na 500 ya ci. In an jima a bashi balangu ya yi tarko da shi, ya samu yogurt ya ɗora, sai ya yi nak zai shigo cikin gida yana muzurai. Su ya basu da tuwo. In an ce ga tuwo, ya ce, wallahi na ƙoshi, wallahi kin san in dare ba na son cin abinci, kuma ya je dimfare ta. To ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Ya zamanto abincin da kake ci shi iyalanka suke ci. Bar ma ba inda za ka je ka ci abinci mai daɗi, mai kwanciyar hankali, mai albarka irin abincin gidanka. Idan ka je gaban teburin mai shayi, a ƙanƙanin lokaci za ka iya kashe 2,000. Amma dan Allah, idan ka ba da 2,000 a gidanka, kwana nawa za ta yi? Ku kalli albarkar da take ciki. Abu na biyu shine Mazala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idan ka yi sutura, kai mata me? Kai mata sutura. Akwai mazajen da suna nan tsakaninsu da matansu sutura ɗaya ce a shekara, azumin sallar azumi, wato sallar azumi. In an zo Idul Fitr zai mata atamfa guda ɗaya, shi kenan sai wata shekara. In ka ga wata atamfar ta ratsa, to 'yar barka ce, ta haihu. Shi kuma nan zai fito cikin mutane yana ta ƙafafa, ya sa gezina, ya sa filtex. Sai kuma wace ce, malam baban gwale, ku ne yan birni, Malam Jabir, ya sunan shaddodin ne? Lazan mu almajiranku ne. To su Malam Jabir ba haka suke ba, da kuga suna iban wanka sun sauke waɗancan haƙoƙi ɗin. Saboda haka ka sa matarka ta zamanto mai ado, ka fitar da ita kunya. Wallahi akwai matan da idan za su je unguwa sai su yi minti 5 a gaban cabinet ɗinsu suna lissafa wace riga za su sa. Ta janyo wannan atamfa ta ce, kai, na je bikin wance da ita, na je mutuwar wance da ita, na je sunan wance da ita, ka a ce riga ta ɗaya, sai ta mayar. Abin tausayi, saboda ƙarancin tufafin. Wallahi gwanda kai ka rayu da riga uku, ka ba wa matarka riga 30, don ita ce 'yar kwalliya. To ka ringa yi mata ɗinki, ka ringa kula da ita, ka sai mata turare. Duk wata mace da ka sani a duniya da in ka fita za ta burge ka, tana da abin da matarka ta gida take da shi. Kuma wallahi da za ka kula da kyau, ka ƙura musu ido su su biyu ɗin, za ka gano matarka ta fi waccan abubuwa da dama.
Saboda haka me ya rage shine ka kula da matarka, kai fanalbitin matarka, ka gyara matarka, ka ciyar da ita abinci mai kyau, ka kwantar mata da hankali, kai mata daddadar kalma, kai mata kalmomi na soyayya na kwantar da hankali, a ganta ta yi kyau, ta yi ƙiba, ta samu kwanciyar hankali, kai kanka sai ta burge ka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala tuqabbih, kada ka ringa munana wa matarka, kada ka ringa nuna wa matarka. Akwai mutumin da zaka zo ka gan shi fa gidansa komai akwai, ya kawo ci, ya kawo sha, ya ka sutura, ba matsalar komai a gidan, amma an rasa farin cikinsa, an rasa me yake damunsa. Ka auro ta, ka tausaya mata, ka tuna kafin ka aure ta, ka aure ta ne tana 'yar shekara 18 ko 20. Kafin ta aure ka tana da dangin iya, tana da dangin baba. A gidansu gidan jama'a ne, gidan raha ne, gidan walwala ne da jin daɗi. Ka rabo ta da kowa na danginta, ka raba ta da unguwarsu, ka raba ta da 'yan uwanta, ka raba ta da ƙawayenta, ka raba ta da al'ummarta, ka kawo ta gida ita kaɗai, ka ce ta zauna dan kai, kuma ta samu farin cikin ka ba. Ina kake so ta samu farin ciki? Wannan munana musu ne. Manzala ya ce kakku yi wannan, ku ringa ebewa matan ku kewa, kuna hira da su, kuna wasa da dariya da su, kuna gyara musu kurakuransu. Malam ya gaya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zama da matansa, yana zolayarsu, yana faranta musu rai. Nana Aisha ta ce masa, ya ma'aikin Allah, nakan fa gane in kana fushi da ni, ina ganewa in kana fushi da ni. Ciya kike ganewa? Ta ce in ana zaune lafiya za ka kalle ni ka ce ya Aish. Kun ji wannan maganar daga fa bakin manzo Allah. To kai wani irin style ka taɓa yi wajen faɗin sunan matarka?
Gaskiya.
Dole ne sai ka neman mata sunaye, kana faɗa za ka ji kalmar ta daki zuciyarta, ta sa mata wani sanyi. Don Allah yanzu idan ka koma ka gaya mata. Ba kuma na ce a irin ta wannan labarin da ake bayarwa ba ne ba. Wani malami ya ce ba kwa cewa matanku "I love you." Aka yi shiru, ya ce to kowa ya tura matarsa "I love you" a nan wadan. Ana turawa, wani ya tura ce mata "I love you, sweetie." Ta mai reply, "Na ce maka ka daina shaye-shaye fa," saboda ba ta saba ji ba. Sai ga wata ta yi reply ta ce masa, to ba yar iska bace, ni ce. Wata sai ta yi reply ta ce ka gama sweetie din banzan ka, wallahi ka shigo sai ka biya ni bashi na. Sai ga wata ta yi reply ta ce to abin dariya, yaro ya tsinci haƙori, yau kuma ni ce sweetie din. To billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan baka bashi ba. To saboda haka in ka koma ka canja ɗabi'arka, ka canja halayyarka, wato har matan sun gane cewar ba ma wannan. Shi yasa idan mun zo ma abin sai ya mana nauyi, sai ya mana bambara kwai. Kara min minti 2. A ƙarshe Mazala sallallahu alaihi wasallama ya ce kaka ringa zagin matarka. Wallahi ka kiyaye wannan a matsayin ƙa'ida. Duk irin rigimar da za ta faru tsakaninka da matarka, kaka zagan mata iyayenta, za ta riƙe maka kowane irin mutunci. Amma duk mutumin da yake zagin matarsa, ranar farko idan ya zagin, ya kula da kyau, za ta tsorata, za ta razana, dan ba ta san haka daga gare shi ba. Da ta san kafin ta aure shi mazagin mata ne, ba za ta aure shi ba. Saboda haka da ta zo ya yi zagin, sai abin ya tsorata ta, sai ya firgita ta. In kai na biyu, ka kula da kyau, yanayinta zai canja, za ta fara dakewa. Yanzu ka fara hora ta kenan, ka fara kangarar da ita. To wallahi wata in kai ta uku, in kai na uku, sai ta rama. Daga ranar mutunci yana nan ko ya zube. Shi sa manzala ya ce kada ka zagi matarka. Kuma wani abu da ke cikin alkhairin kin zagin mata shine idan mace ta tada tambotsanta, ba wanda yake iya dawo maka ita kan hanya in ba iyayenta ba. Yanzu idan kana zaginta aka je sulhu, za ta sunkui da kai ne, sai ka gama bambaminka, ka gama waye, sai ta kalli baban ta ce kuma wallahi baba, ni babban abin da yake damuna da shi, kai masa magana duk ranar da faɗa ya haɗa mu da shi, ko ƙanƙanin saɓani ko babban saɓani, wallahi baba sai ta ɗura ma ashar.
To yanzu mutuncinka ya zube a gaban ubanta. Amma idan ka iya siyasar rayuwa, akwai hanyoyi da dama da za ka hukunta ta. Sai an ƙara cike mana da wata ruwaya daga Malam Yahaya mai mota, wanda ya ba da ruwayar farko. Ya ce mana, yana ba da wani labari, ya ce wani mutum ne yana da mata guda biyu, da amarya da uwar gida. Ita uwar gidan tana musu laɓe, tana jin hirarsu da amarya in yana ɗakin amarya. Sai amaryar ta yi masa complain, ta ce, "Ni fa na ga wance kamar tana mana laɓe. Duk sanda kake zaune a nan muna hira tana, idan ka kula da kyau ka kalli tagar can, za ka ringa ganin duhu duhu da inuwa inuwa, ita ce take zuwa." Sai ce, "To bari zan kafa mata tarko." Ta zo, ana zaune ana hira, kawai sai ya hanga, sai ya gane. Can sai wannan sai ta ji ta yayi shiru, ya daina hira. Ta ce, "Ya kai shiru?" Ce, "Wallahi biki ga da na shigo na ɗaga waya ba ne ba? Eh, ai ina cikin tashin hankali." Ca, "Me ya same ka? Wani tashin hankali ne?" Sai ce, "Ai baban wance ne ya mutu, baban uwar gida shine ya mutu." To ta sani? Ce ba ta sani ba. To yanzu ya za a ce? Ai bai kamata a gaya mata yanzu cikin dare a tayar mata da hankali ba, kawai dai mu yi haƙuri zuwa da safe a gaya mata. Can sai suka ji tana kuka, sai suka fito. Ca, "Ke me ya ja miki kike kuka?" "Waya akai babanmu ya mutu." "Yaushe ya mutu? Ke a ina kika ji ya mutu?" Ce, "Yanzu aka bugo min waya aka ce ya mutu." Kaga ba za ta ce ji ne kuna faɗa ba. Saboda haka sai dabara ta zo mata, ce, "Waya aka bugo mana aka ce min ya mutu." Sai ce, "To ke amarya, abin da za a yi, ki zauna da yara, ki kula da ita, ita za ni ɗauke ta mu tafi gidan. Ki yi haƙuri, Allah ya ji kansa. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina, Allahumma ghfir lahu warhamhu warfa darajatahu fil illiyin." Aka yi ta addu'a. Ana zuwa suna fakin a ƙofar gida, dattijo yana kishingide, ya zara ariyarsa, yana jin London take kira, sashin Hausa na BBC Hausa. Ya gansa a burkice. "Baba, lafiya?" Ca, "Ku zan tambaya lafiya da na gan ku haka?" Ce, "Aka ce mun ka mutu." Ca, "Kai, ba na son shakiyanci. Wa ya ce maka na mutu?" Ya ce, "Ga ta nan wajen yanzu take ta kuka, ta ce an bugo mata waya an ce ka mutu. Ke, wa ya buga miki waya daga gidan nan ya ce na mutu? Ba na son shakiyanci." Ta dai rasa yadda za ta yi. Fa buhita alladhi kadhaba. Ta ce, "Ni ma jin sanai ya ce ka mutu." Ya ce, "To baba, laɓe take mana, kai mata faɗa." Kaji kaji abin da ya faru. Ya tashi ya bata da babanta, ya mata faɗa. Ashe kenan idan matsalar ta taso, su waye za su taro maka ita? To in ka zazzage su fa? Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.